Insha Allahu za mu kayar da duk wata jam'iyya da take ga ita babba ce, wanda in Allah da 12 na rana dukkan su jam'iyyar PRP, wanda ni ne dan takara Imran Jino a 2023, na kai su ƙasa 12 na rana. Ni ne halattaccen ɗan takara na jam'iyyar PRP mai neman mukamin gwamnan jihar Katsina na babban zaɓe da za a gabatar na 2023 insha Allah. Babban abin da ya sa na fito takarar gwamna a jihar Katsina shine irin cin karen babbakan da ake ma al'ummata, musamman mutanen karkara da matasa waɗanda nake wakilta. Abubuwa da nake gani ba sa tafiya daidai, na ɗaya babban su shine maganan tsaro. Babban abin da za mu fara yi, za mu sanya dokar ta ɓaci akan maganan tsaro. Bayan maganar tsaro akwai 'yan uwan tsaro, shine maganan tattalin arziki, maganar ilimi da maganar muhalli da maganar shari'a, wadda idan ka diba yadda ake gudanar da shari'a a cikin al'umma yana cikin ummul abaisin jefa mu cikin wannan matsaloli. Za mu yi ƙoƙari mu ga mun inganta noma. Shi ita gwamnati ba ta da hannu, ba ta da dalilin ta ce za ta shiga noma. Ita abin da za ta yi ma noma, za ta ba da matakai ne na duk wanda ke son noma zai taka ya kai duk inda yake so. Jam'iyyar PRP a jihar Katsina da Arewa ga baki ɗaya jam'iyya ce ba sabuwa ba ce, kuma ba za ka kira ta karama ba, domin duk wanda zai yi wata siyasa, duk wanda zai wani abu na siyasa a 2023 a Katsina, mu zai ma ita jam'iyyar PRP zai mawa, saboda muke da matasa, muke da mata, da dukkanin wanda ka sani mai mutunci wanda yake da damuwa da abubuwan da al'umma suke ciki a jihar Katsina yana tare da mu, kuma mu zai zaɓa insha Allah.